Inna ardi wasi'a, Allah ce fa ƙasata tana da yalwa. Ma'ana duk inda ka samu kanka sai ka gagara kaɗaita Allah da bauta, ka gagara samun sarari na ka bauta ma Allah. Allah ya ce to ka matsa, akwai inda za ka je ka sake ka bauta ma Allah. Ya ibadiyal ladina amanu, Allah ce ya ku bayina waɗanda suka yi imani da Allah. Allah ce karfa ku zauna a inda ba za ku kaɗaita Allah da bauta ba. Inna ardi wasi'a, Allah ya ce ƙasata tana da yalwa. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi hijira? Kasuwancinsu a Makka yana gudana, harkokinsu yana tafiya, komai yana gudana, amma addini ya gagara samun sakat. Wannan yasa suka ce to bari su haƙura da Makkan su je inda za su yi addini. Haka suka haƙura da duk abin da suke da shi a Makka, suka tafi inda da su je su sake su bauta ma Allah. To kar ka yadda da wata harka wadda za ta ma katsalandan a cikin addininka. Yawwa, kar ka yadda. Karka yadda da wata harka da za ta ma katsalandan a cikin addininka. Karka yadda. Duk yadda kake kallon ribar ta, babu riba in za ta taɓa maka addininka. Wallahi babu riba. To nan kira Allah yi, ya ku bayina da kuka yi imani, in ji Allah. Kaga ya kira wadda suka yi imani. Inna ardi wasi'atun, Allah ya ce ƙasa ta yalwatatta ce. Idan nan an takura ka, Allah ya ce ka ɗan matsa. Sai ya ce fa iyaya fa'budun, Allah ya ce ni kaɗai da ku bautawa. Kun ji dalilin yin hijira? Ni kaɗai za ku bautawa. Saboda ka zauna ka rayu a inda za ka kaɗaita Allah da bauta. Ka zauna ka rayu a inda za ka kaɗaita Allah da bauta. Idan ya gagara ka matsa. Domin shi ne dalilin da ya sa Allah ya halicce ka. To Allah sai ya ce,
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah ya ce ku sani kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Wa in ma ka ƙi ka rabu da abin da ya hana ka yin addini, ina in ka mutu dai za ku rabu. Eh? Za ku rabu. Allah ya ce to fa kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Gwanda ka shirya marayuwa ta har abada duk matsatsin da wannan ta zo da shi, akan ka sake jiki ma wannan, wancan ya ɓaci. Wato kullum ka dinga lura da wannan lissafi. Duk abin da za ka yi a rayuwar duniya takaitacce ne. Duk abin da za ka yi a rayuwar duniya takaitacce ne. Rayuwa ta tutur tana nan a gaba gare ka. To ka shirya, ka shirya, ka shirya ma abin da za ka riski alkhairin gobe na har abada akan ka biye ma wannan takaitacciyar. Yawwa, ka biye ma wannan takaitacciyar. Malam, kullum ka dinga wannan lissafi. Ka dinga wannan lissafi. Duk abin da ka gani a rayuwar duniya taɓa ne kalashi. Shi yasa ake kiran shi mata. Kamar wani abu ne kaɗan ɗoɗana katanɗa. Asalin madara, asalin madara yana aljanna. Idan zuma ce tana aljanna. Idan nama ne, wa lahami tsairin mimma yashtahuna, yana aljanna. Idan mata ne suna aljanna. Idan gado ne yana aljanna, in filo ne, duka Allah sai da ya jero. To wannan wani abu ne na taɓa kalashi. Karka yadda wannan ya ɗauke ka ka yi asaran wancan. Karka yadda. Eh. Karka yadda wannan ya ɗauke ka ka rasa wancan. Karka yadda wannan ya ɗauke ka ka rasa wancan. Kullum ka dinga wannan lissafin makanka. Kullum ka dinga wannan lissafin makanka. Haƙuri ne kuma.
Haƙuri ne da juriya, haƙuri ne da juriya. So wancan ɗin ya zama shine a gaba gare ka, shine fatarka. To in ka rasa wannan ka samu wancan, wallahi baka yi asara ba. Amma idan ka samu wannan ka rasa wancan, wallahi ka yi asara. Allah ya ce to kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Ka sani da duk rayuwar da kai akwai mutuwa bayan wannan rayuwar. Thumma ilaina turja'un. Allah ya ce sannan zuwa gare mu za a dawo da ku. Zuwa ga Allah za a mai da kowa. Shine ma'anan wa anna ila rabbikal muntaha.
وأن إلى ربك المنتهى.
Magaryar tukewan wajen Allah ne. Ya nan kowa zai je ya tsaya. Daga nan kuma kowa a bashi masaukinsa. Daga nan kuma kowa a bashi masaukinsa. Allah ya sa muna da rabo ranar alkiyama.